Waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ana ci gaba da fargabar sake barkewar rikici a Gabas ta Tsakiya bayan artabin da aka yi tsakanin Amurka da Iran a mashigar Hormuz. Akalla mutum 21 ne suka mutu sakamakon fashewar wani abu a wata masana'anta da ke tsakiyar ƙasar China. A Najeriya, kwamitin zartaswa na jam'iyyar adawa ta PDP na ƙasa ya sake, wato wanda ke samun goyon bayan gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, ya amince da naɗin kwamitin riƙon ƙwarya, amma dai wannan mataki na shan suka daga ɓangaren jam'iyyar da ke samun goyon bayan Nyesom Wike.
Wayannan mutane a kwanakin baya, lokacin da jam'iyyar PDP ta kafa kwamiti na riƙon ƙwarya, su ne suka fito gabar da yamma, kudu da arewa, suke suka, suke ƙaryatawa. Sai gashi yau rana tsaka, ba kunya ba tsoron Allah, sun kafa ita ma irin wannan kwamiti ɗin saboda son rai.
A jamhuriyar Nijar, mazauna birnin Agadez ne ke nuna jin daɗin su kan yadda dakarun tsaro ke gudanar da ayyukan tabbatar da tsaro a yankunan su.
Saboda ku suke nan, saboda baƙin da suke shiga cikin ku suna ma mutane ta'addanci, suna sata, suna yawo da ƙwaya. Iko ai dan kai dan ya tsare kai, tsare lahiyarka.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Ana ci gaba da fargabar sake barkewar rikici a Gabas ta Tsakiya bayan artabin da aka yi tsakanin Iran da Amurka a mashigar Hormuz. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa wuraren da take sarrafa mai, lamarin da ya haddasa gagarumar gobara. Hakan dai na zuwa ne bayan da Washington ta ce za a yi ƙoƙarin kuɓutar da jiragen ruwan kasuwanci da suka makale a kan shingen da Iran ta gitta a mashigar ta Hormuz. Shugaba Trump ya ce wasu jiragen ruwa guda biyu masu ɗauke da tutar Amurka sun wuce ta mashigar, sa'annan kuma sojojin ruwan Amurka sun lalata wasu jiragen Iran. Ita kuma Iran ta ce ta kai hari kan jiragen ruwan Amurka, amma Amurkar ta musanta cewa akwai jiragen ta da aka lalata. Akalla mutum 21 ne suka mutu sakamakon fashewar wani abu a wata masana'anta da ke lardin Hunan, tsakiyar ƙasar China. Jami'an ceto sun kwashe duka mutanen da ke da nisan kilomita 3 daga wurin bayan fashewar, wadda kuma ya jikkata sama da mutum 60. Shugaba Xi Jinping ya kira da a gaggauta gudanar da bincike kan lamarin da kuma yin ƙoƙarin matuƙa wajen gano mutanen da har yanzu ba a san inda suke ba.
More than 480 personnel from five different rescue teams.
Wakilin BBC ta ce sama da ma'aikatan bayar da agajin gaggawa guda 480 ne suke gudanar da aikin ceto, wato aikin gano waɗanda suka makale a cikin ginin. Kimanin mutum 150 ne suka makale a cikin wani jirgin ruwa na masu yawon buɗe ido na ƙasar Holland bayan barkewar cutar hantavirus. Likitoci suna aiki don ƙoƙarin kwashe fasinjoji biyu da ke nuna alamun kamuwa da cutar daga cikin jirgin. Har yanzu dai jirgin yana nan a kusa da gabar tekun ƙasar Cape Verde da ke yammacin Afirka, wadda ta ƙi ba da izinin shiga ƙasar. BBC ta tattauna da wani fasinja da ke cikin jirgin wanda ya so a sa kai sunansa.
The Cape Verde authorities clearly want nothing to do with this.
Ya ce hukumomin Cape Verde ba sa son yin kusa da duk wani abin da ya shafi wannan lamari, abin da muke ji daga ma'aikatan jirgin kenan. A halin yanzu dai fasinjoji uku da ke cikin jirgin ruwan sun mutu. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan aware a lardin Alberta da ke yammacin Canada sun ce sama da mutum 300,000 ne suka sanya hannu kan takardar neman 'yancin kan lardin. Adadin da ya fi waɗanda ake buƙata kafin a jefa ƙuri'ar raba gardama. A jiya Litinin ƙungiyar Stay Free Alberta ta miƙa takardar ga ofishin zaɓe. Ana dai sa a ƙarshen wannan watan kotu za ta yanke hukunci kan ko ƙuri'ar raba gardama za ta tauye haƙƙin al'ummomi mazauna yankin na asali. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce hare-haren da Isra'ila ta kai sun yi sanadiyar mutuwar mutane 110 tun daga ranar Alhamis, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma sama da makonni 2 da suka gabata. Ranar Litinin na ɗaya daga cikin ranaku mafi muni a 'yan kwanakin nan, inda sojojin Isra'ila suka kashe mutane 17 da suka hada da ƙananan yara biyu.
In southern Lebanon, this is a ceasefire in name only.
Wakilin BBC ya ce a kudancin Lebanon wannan tsagaita wuta a suna ne kawai, Isra'ila na cigaba da kai har-hare ta sama a kowace rana. Isra'ila dai ta dage kan cewa ƙungiyar Hezbollah take kaiwa hari. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Lebanon ya rawaito cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kai hare-hare ta sama kan wasu wurare sama da 20 a kudancin ƙasar a ta Lebanon a jiya Litinin. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni.
Rikicin yankin Gulf, wanda ya lafa tun bayan da aka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta, ya sake kunno kai bayan da Amurka ta ce za ta taimaka wajen jagorantar jiragen ruwa da suka makale daga mashigar Hormuz. Sojojin Amurka sun ce sun yi jigilar wasu na'urori masu kawar da makamai masu linzami ta mashigar, kuma wasu jiragen ruwa biyu masu ɗauke da tutar Amurka su ma sun yi tafiya cikin ƙoshin lafiya. Sai dai Iran ta bayyana hakan a matsayin karya wato tsagwaranta, kuma ta ce ta yi harbin gargaɗi kan wani jirgin ruwan yaƙin Amurka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaba Trump ya ce ƙoƙarin da Amurka ta yi na taimakawa jiragen ruwan da suka makale a mashigin Hormuz ya biyo bayan kukan da wasu ƙasashen duniya suka yi wa ƙasarsa da ta kai musu ɗauki. Ya dai kira matakin da aikin jin ƙai tare kuma da bashi suna Project Freedom. Sai dai tuni matakin ya soma barazanar rusa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma tsakanin Amurka da Iran a watan da ya gabata. Shugaban rundunar sojan Amurka Admiral Cooper ya faɗa wa 'yan jarida cewa Iran ta yi amfani da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa wajen ƙoƙarin kawo cikas ga aikin. Kuma sojojin Amurka sun sa wasu jiragen ruwan Iran guda shidda nutsewa, waɗanda suka riƙa kai wa jiragen ruwa masu dakon kaya hari. Rundunar sojan Amurka ta ce jiragen ruwan ƙasar masu ɗauke da na'urar kawar da makamai masu linzami sun ratsa ta mashigin Hormuz, kuma dakaran Amurka na taimakawa jiragen ruwan kasuwanci wucewa tare da jiragen yaƙi na ruwa da kuma sama ta hanyar harbo makamai masu linzami ko mai da martani kan hare-haren jiragen ruwan Iran. Sai dai wannan mataki ne mai haɗari sosai, kuma kawo yanzu akwai jiragen ruwan da ke ɗare-ɗaren wucewa ta mashigin. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Shugaba Trump ya ce Iran ta kai wa wasu jiragen ruwan ƙawayen Amurka hari, ciki har da jirgin ruwan dakon kaya na ƙasar Koriya ta Kudu. Amma babu wani jirgin da aka lalata yayin da ya ratsa ta mashigin. Ya kuma ce watakila lokaci ya yi da Koriya ta Kudu za ta shiga yaƙin. Tun farko Iran dai ta ikirarin cewa ta kai wa jirgin ruwan yaƙin Amurka hari a yankin.
To gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda ake ci gaba da mayar da martani kan ficewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar NDC daga jam'iyyar ADC a baya-bayan nan. Ana da kallon wannan sauyin shiga da suka yi a matsayin babban shiri na tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu na da jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Masu sharhi na ganin wannan ƙawance a matsayin wata babbar barazana da za ta iya sauya alƙiblar siyasar Najeriya saboda yawan magoya bayan da shugabannin biyu ke da su a sassan ƙasar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Sauya shekar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a shekarar ta 2023 Mr. Peter Obi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga ADC zuwa jam'iyyar ADC a baya-bayan nan da ana ci gaba da mai da martani cewa wani babban shiri ne na haɗa ƙarfin jam'iyyu masu tasowa ne domin tunkarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027 ne. Wannan haɗakar da ake cewa ta dole ce na neman tattara magoya bayan Kwankwasiya daga arewa da na Peter Obi daga kudu, ko da yake jam'iyyar ADC daga inda manyan 'yan siyasar biyu suka bari. A nata martanin ta bakin Dr. Ladan Salihu ya yi ikirarin cewa ficewar tasu ba za ta girgiza jam'iyyar su ta ADC ba.
Ba wani abin da ficewar Rabiu Musa Kwankwaso zai kawo wa jam'iyyar mu ta ADC koma baya a wannan tafiya, saboda idan ka duba a zaɓen da aka yi ma wacce ta shige, bayan jihar Kano ba inda Rabiu Musa Kwankwaso ya samu ƙuri'u 100,000 a duk faɗin ƙasar nan. Inda ya samu ƙuri'a 98,000 shine a jihar Kaduna. Saboda haka maganganu da ake yi haya gaga ce kawai ta siyasa da 'yan gutsiri tsoma da waɗanda suke jin wai ficewansu zai kawo wa jam'iyyar ADC wato matsala a zaɓe ko kaɗan.
Dr. Ladan ya ƙara da cewa duk mai son tsayawa takara zai shiga a fafata da shi ne, kuma idan rabonsa ya rantse ya ɗauka.
Duk wanda ya shigo jam'iyyar nan yana da dama ya tsaya a matakin na shugaban ƙasa ko gwamna ko chairman ko na local government ko sanata. Ba za ka ce ka shigo jam'iyya a share maka fage ka kawo wasu ƙa'idodi ka saka ka ce wai lallai sai kai an baka wani matsayi ko matsayi na shugaban ƙasa ba. Za a kasa ne a faifai abin da jam'iyyar ADC ta faɗa wa kowane ɗan takara a yi ta walle-walle. To mai yiwa waɗannan biyu sun ga ba za su iya kaiwa ga nasara ba saboda wasu dalilai da su kaɗai suka sani.
Amma ba su ma gwada zurfin ruwa ba, sun ɗauke kwale-kwalensu sun yi gaba. To muna musu fatan alheri.
Ana dai cewa zamiya ta karewa manyan 'yan siyasar biyu ne a jam'iyyar ADC. Wataƙila shine dalilin suna sauya sheƙa zuwa NDC. Alhaji Ibrahim Hussaini Abdulkarim, wani na hannun daman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 Peter Obi, ya bayyana dalilin su na ficewa daga jam'iyyar ADC zuwa NDC.
Lallai ba zamewa ba ce ko janyewa ko wani abu.